Wuta ta yi wuta, ƙasar American ta rasa inda za ta sa kanta a yankin Middle East. Na farko dai ta tabbatar da cewa samun nasara a wajen Jamhuriyar Musulunci abu ne mai wahala. Sannan kuma ta tabbatar da cewa ba za ta iya kare 'yan ƙasarta ba, za ta iya kare wato 'yan ƙasarta ba, ma maganar 'yan ƙasarta ba, 'yan ƙasar da suke yi musu biyayya suka maida su alloli, ba za ta iya kare kansu wa'annan ƙasashen ba. Kuma ta buƙaci mutanenta da suke cikin wa'annan ƙasashen akan su fice su bar wannan ƙasashen. A yanzu haka ƙasar American ta buƙaci cewa jama'anta, ba fa wai jama'an kamar in ce maka Kuwait ba, ba wai jama'an Kuwait ba, tunda yanzu a zahirin gaskiya ƙasar America ita ta ya kamata ta kare Kuwait. To ta tabbatar da cewa ba za ta iya kare Kuwait ba. Ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Kuwait akan su fita su bar ƙasar Kuwait. Kuma sannan ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Lebanon su ma su fita fa su bar cikin Lebanon, saboda ba za ta iya kare su ba. Kuma ta ƙara umartan 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Oman su ma su fita su bar ƙasar Oman, saboda irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kawowa. Kuma ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Saudiya su ma su fita su bar ƙasar Saudiya a yanzu haka. Ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Siriya a yanzu aka haka su fita su bar Siriya, ba za ta iya kare Siriyan ba, mutanen Siriyan ba, waɗanda suka yi believing da ita, suke ɗaukan su allolinsu, suke ɗaukan su iyayen gidansu, to su kansu ba su tsira ba a yanzu, ba za a iya kare su ba. Ta zo ta buƙaci 'yan ƙasarta na cikin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a kan su fita. Wannan fa 'yan ƙasar Amerika, ba fa waɗanda suka yarda cewa Amerika ɗin za ta kare su ba, 'yan ƙasar ta waɗanda suka zauna kamar 'yan ƙasa akan su yi ƙoƙari su fice. Kuma sannan ta buƙaci 'yan ƙasarta waɗanda suke cikin Imarat su ma akan su fice, wato Dubai kenan, akan su fice su bar ƙasar. Daman Dubai ita tun shekaran jiya tana ta karɓar rabanta har zuwa yanzu. Kuma ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Yemen. Ha, daman ai tun da kace, tun da kuka kira, kuka riga kuka kira iyaye, wato wanda kuka ɗauke su 'ya'ya, akan 'yan ƙasar ma kar su zauna, ina kuma ga Yemen, ina kuma ga Yemen? To ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Yemen su ma su fice su bar ƙasar Yemen. Kuma sun ce ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Bahrain. Bahrain kan dama ba a maganar ta. Tun shekaran jiya mun ga irin yadda su ita ma aka dinga mata lugudan wuta, wanda suka ɗauka cewa idan suka haɗa baki aka yaƙi Jamhuriyar Musulunci, idan Jamhuriyar Musulunci ta tashi mai da martani, American ɗin ce za ta taso ta tattare ta hana komai da komai. To fa abin ya ci tura. Yan Bahrain, sai dai ku yi haƙuri, ga su nan suna ta ihu, sun ce sun sa kansu cikin masifa, sun sa kansu cikin bala'i, suna ganin cewa American za ta kare su, ta kasa kare su. To yanzu American ɗin ta ce 'yan ƙasar ta da suke cikin wannan ƙasar Bahrain ɗin ma su fice su bar ƙasar. Kuma ta buƙaci 'yan Misira, iyayen munafurci kenan, wanda kuna kallo ana kashe Falasɗinawa, ba irin ihun da basu yi ba, amma haka American ta sa ku suka yi katangar shokin, suka yi katangar ƙarfe. Ana da gargazar Falasɗinawa, sai sun zo da gudu a bakin Rafa sun kama katangar ƙarfe akan su shiga Masar domin su tsira. Masar fa kamar mu da Nijar ne, yanda 'yan Masarawa suke Larabci haka 'yan Falasɗin suke Larabci, yanda suke komun su ma zaka iya kai jinin su ma iri ɗaya ne. Amma haka ƙasar American ta sa suka yi ginin ƙarfe, haka ƙasar Isra'ila ta dinga da gargazar ‘yan uwa musulmai na Falastin, ta dinga kashe su mata da maza. Haka suka zo suka taru a bakin boda. Mun kawo muku bidiyon kun gani. Haka suka katange ƙasar Masar, suka katange. Dan Falastin bai isa ya tsallaka ya shiga cikin Masar ba, daga ya zo shokin ne, in kuma ba ma yanda zai tsallake. Yau gashi dan ƙasar American ɗin ta ce ‘yan ƙasar ta, ‘yan American ɗin wanda suke cikin Masar akan su fice su bar Masar. Kai, daɗi na da gobe saurin zuwa, shi yasa aka ce naka naka ne, amma fa daɗin zama sai bare. To yau ga bayaran bai kare ku ba, ya sa ku cikin masifa, kuma yana umartan 'yan ƙasarsa ma su fice. Allah, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Ba a tsaya a nan ba fa, har ƙasar American sai da ma ta fito ta ce uwa uba wacce ake yaƙin dan ita, wato ƙasar mamaya, ita ma ƙasar America ta fito ta ce 'yan ƙasar su fita su bar, 'yan American mazauna ƙasar mamaya su fita su bar ƙasar. Ko ina za su je, tunda babu airport baya aiki, jirgin ƙasa baya aiki, ba wajen da za a yi gudun hijira. Ga kuma ƙasar mamayar har a yanzu a cikin ƙasashen nan ba wacce take karɓar rabanta sama da ita. Ita ma fa yanzu American ta ce su fice su bar musu ƙasar su. Kuma ta buƙaci 'yan ina? Ta buƙaci 'yan Iran. Allah na tuba, a 'yan Iran ko ba a ce su fice ba su bi, amma kuma cikin tausayi da li'ima da tausayawa, wallahi zai yi wahala wani ɗan American ya wahala a cikin Iran. Zai yi wahala, saboda su sun san me ɗan adam, kuma sun san me alƙawari, kuma sun san me amana. To amma yanzu haka jamhuriyar American ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Iran akan su ma su fice. Ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Iraki, ai wannan in ma ba su fice ba, wannan yaran 'yan 13, 14.
Masu neman mutuwa da kansu su za su fitar da su. Kuma sannan ta buƙaci 'yan ƙasar ta wayanda suke West Bank ta Gaza kenan, ta Falasɗin, akan su fice. Jama'a, kun san dai labarin West Bank da kuma Gaza, kun san su ɓangare ne guda biyu amma a cikin ƙasa ɗaya. E, wa'annan ɓangaren kamar ka ce kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Wa'annan suna goyon bayan ƙasar mamaya da mawutarsu da kuɗinsu da komai irin na ƙasar mamaya ne. Ta ba su ɗaurin gindi, ta ba su komai. Wa'annan kuma 'yan Gaza suna neman 'yancinsu. Ko riga kun san su tsakaninsu ma wani lokaci ma bayanan sirri da yadda ake tayar da angoyi duka ƙasar mamaya tana samun labari ne daga wajen 'yan West Bank. To yanzu haka ƙasar America ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke West Bank, wanda yanzu ƙasar mamaya take mamayarsa, take mamayewa ga baki ɗaya. American ta buƙaci 'yan ƙasar ta su fice, kuma uwa uba ta buƙaci 'yan ƙasar ta waɗanda suke cikin Gaza. Kun san akwai sojojin ƙasar American da tun kwanakin nan, kuma akwai sannan 'yan neman taimako da sunan munafurci, 'yan leƙen asiri suna nan sun zo sun cika Gaza, wannan 'yan Red Cross ɗin da wannan NGO ɗin da wannan waye duka. To a yanzu haka ƙasar American ta buƙaci su fice su bar cikin Gaza a yanzu haka magana nake muku. Sai kuma ina? Sai Jordan, gidan munafurci kenan, nan ma an buƙata. Saboda haka a ci gaba da addu'a. American dai yanzu bata san ma ina za ta kama ba, bata san kuma me za ta yi ba, kuma ba dama ta kai harin, babu dama ta kai harin. Saboda haka babu dama su yi rubdugu, saboda sun san makaman Iran ba irin nasu bane. Tana kwance tana zaune za ta ce je gu kaza, kuma wallahi tafiya zai yi ba tare da jirgin ya tashi ba. Su kuma gashi na sun hana jirgin nasu ya zo ƙasar Iran ɗin. Tun ɗazu ake zubar da jirage a Kuwait. Jirgi daga ya zo sararin samaniya Kuwait, sai dai a gashi da kanshi ya yanke jiki ya faɗi. Ana tunanin cewa 'yan hackers ne ma suke yanke masa wutarsa, ko kuma a ga yayi bandeji da kansa. Wallahi jama'a, addu'ar mu suna tasiri. Wallahi addu'o'in mu suna tasiri, wallahi suna tasiri jama'a. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Wallahi ƙarshen zalunci ya zo. Dole ne a kafa adalci, dole ne musulmi ya ji daɗi, dole ne arne mai son adalci ya ji daɗi, dole ne hogan mai son adalci ya ji daɗi. Wallahi dole zalunci ya ƙare. Wannan kashe-kashe da wannan bala'i bala'in da muke fama da shi, Boko Haram ne, 'yan bindiga ne, 'yan ta'adda ne, wallahi ya zo ƙarshe, wallahi ya zo ƙarshe. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tafi da su, a dugurguza su, a markaɗa su kamar tumatir. Haka muke fata.